Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Wani interesting news na develop yanzu hakan ga tsakanin America da Pakistan da 'yan Iran. Saboda wanda kuke gani shi kan screening kun ga sunan shi Khawaja Asif, shine defense minister 'yan Pakistan. Yana ciki dame-dame, yana cikin waɗanda suke sakankani suka yi yarjejeniyar nan. Ya zo ya yi wani maganan da America ba su faɗi wannan ba, sannan kuma 'yan Iran ba su faɗi wannan ba. Mun shiga cikin stories nan sosai. Idan farkon ka kenan kan wannan shafin nan, muna maganan geopolitics ne. Kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Idan TikTok kake kallon wannan video kamar masa ka je YouTube HNN sunan channel nan kenan, ka danna kan subscribe button, sannan ka like, ka comment, ka share, ka tura ka ba sauran wayanka saboda su ma su zo su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Khawaja Asif ya zo ya yi wani magana, kuma Bloomberg kuma sun report cewa kamar eh, gaskiya ne, su ma sun samu wannan report nan. Sun ce 'yan America da 'yan Iran, musamman 'yan Iran, suna jan kafansu, ba su su zauna a yi yarjejeniya saboda ba su yarda da yarjejeniyar da yi kuma ba. Amma wannan karo kamar an kusa samun dacewa, in ji Khawaja Asif, don ya ce kamar wai arrangement nan, kamar abin da 'yan Iran ke buƙata, 'yan America sun kusa su amince. To amma ni question da nake da shi da nan tambayi Khawaja Asif ne yanzu, to what extent, kowane lokaci ne za su yadda? Ah, mun kai munzilin da an sa MOU har ya sa hannun shi kan takarda, amma kuma ya zo ya violate wannan rules nan, ya violate wannan MOU nan. Don shi yanzu da wani yadda, da wani yaƙini, da wani irin assurance da ba 'yan Iran kamar idan aka sa hannu kan takarda ba za a zo a aikata wannan abin nan kuma ba? Amma maganar da nake faɗi muku ga 'yan Iran ba zo sun tabbatar ba, 'yan America kuma zo sun tabbatar ba. Ina son kusan da wannan. Amma ga wani developing news kuma da ke zuwa. In dai wanga news gaskiya ne, to shi dai da dukkan alamu komi na nuna cewa kamar to shi dai an ya samu yarjejeniya mai kyau, saboda wannan ba ta ɓangaren America ya fito ba. Wall Street Journal sun report cewa kamar sun samu labarin ƙasashen Larabawan nan, Gulf States nan karkar baki ɗaya, yanzu sun yadda sun amince cewa kamar Iran su control Strait of Hormuz, Iran su ɗauki lamarin Strait of Hormuz, su control shi kuma permanently, wato har abadan da su control Strait of Hormuz. To kun ga in dai 'yan Gulf States sun yadda sun amince da wannan, America bai da wani iko kuma, saboda dama, saboda menene? Wannan kayayyakin da ke fitowa kan Gulf States nan nasu ne. Idan ka kiya ka ce ba ka yadda, kai da wani iko? Ko da yake dai America suna da shares cikin Aramco Oil, suna da shares cikin manya-manyan oil refineries ka duka suna da shares a ciki, to amma ba su ne, ba garin su ba ne, ba kasan su ba ne, ba su ke control trade ba. Sannan kuma idan counterpart ka suka ce kamar sun yadda sun amince, kai wani abu da aka yi? Balle ma an saki gwamnati daga cikin ƙasar America nan. Don shi ina jin wannan ne dalilin da yasa Asif Khawaja ya samu dama ya zo ya ce muna kamar okay, yadda development nan ke tafiyan nan, komai na nuna cewa kamar an ya samu dacewa ba nan ba da jimawa ba. In dai kuma abin haka ne gaskiya ne, saboda in dai 'yan Gulf States sun yadda sun amince 'yan Iran su control Strait of Hormuz kuma sun anshi dosun su, wani abu kuma ya saura? Nan kuma Tasnim kuma sun zo mana da wani news. Wannan news nan ba abin da na tabbatar muku da cewa kamar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne tukunna, saboda wannan news nan ba ya fito wurin IRGC ba ne, don shi ba da na tabbatar muku kamar gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne. To amma Tasnim na da credibility, don shi su ba za su yarda su je su yi wani abin da karya ba ne in ba su samu ainihin wannan labari ba. Tasnim sun report cewa kamar warshipin America sun samu matsala tsakanin su, don shi sakamakon wannan abin ya zama fada har mutane guda guda bakwai sun mutu cikin warships America nan. Sun ce wai USS aircraft carrier America da ake kiran shi Abraham Lincoln, waɗanda suke kan Abraham Lincoln na, wato sojojin nan Navy America, sun complain cewa kamar abincin da ake ba su bai da kyau, sannan kuma inda suke wanka, wato shawan su nan, sun ce akwai mold ciki. Wanda bai san mold ba, samu hankuri in gwada masa. Da an ce mold, wani abu ne da suna wuri suna bar kuna ciwo, suna ɗauke oxygen da ke wuri duka, kaga gaba da hucin ka bai aiki. Wannan suka complain, suka ce kamar ya kamata yi wani abu akai. Shi America ba su yin wani abu akai, sun juma suna wannan complain nan. To shi aka zo ana magana, sai suka fara protest kan wannan Abraham Lincoln aircraft carrier nan. To cikin protest nan ne aka fasa kwalabe, fada ya ransi malam, aka zo su soki juna. To wannan ne 'yan Tasnim suka report cewa kamar sakamakon wannan mutane guda guda bakwai sun rasu. Wannan reportin Tasnim ne. Na wanda kuke gani kan screenin kun ga Mohsen Rezai kenan, shine farkon babban kwamandan IRGC, sannan kuma shine advisor Mujtaba Khamenei Ayatollah kenan, wanda ke kai yanzu supreme leader. Shi Mujtaba Khamenei ya doke shi, ya ɗaukaka matsayin shi, ya kai shi kamar yanzu shi DJ lead Supreme Council. Don shi Supreme Council sun zauna, farkon statement shi da yi ne wai yanzu hakan ga America ya kamata su sani kafin yaƙin na ya zo ƙarshe, dukkanin wani foreign asset mu, wato kuɗaɗen mu, arzikin mu da ke hannun 'yan America, su sake Na duka dan sun freeze wannan arzikin nan. Sannan kuma ya kamata yadda su yadda sun amince cewa kamar Strait of Hormuz nan dai ya fita hannun su kenan har abadan. Tunda Allah ya yi Annabi Adam, Strait of Hormuz nan shi free ne har shi lokacin da 'yan America suka decide kamar sun zo su kashe Ayatollah Khamenei. To yanzu wannan abin nan ya ci su, kuma sun kasance da wanda in dai suna son aka ƙarshen yaƙin nan, sharatocin da aka dibiya musu nan su biye mu wannan aka ƙarshen yaƙin nan. Amma in ba haka nan ba, to shi dai za ci gaba da yaƙin nan ne. Sa'annan bayan Saudiya sun kai ma 'yan Iraq hari, 'yan Iraq sun doki sabon mataki. A kun ga kamar sun kai hari daga command center su guda ne. 'Yan Iraq kuma yanzu sun yi sabon command da suka sa masa sunan Albadiya Command. Yanzu sabon command ne, amma sun ce kamar wannan sun je sun yi shi ta kudancin desert nan ne, saboda wai 'yan Isra'ila su 'yan America suna amfani da wannan wurin nan suna kai hare-hare. Kun san kamar 'yan Isra'ila sun yi sun bar cikin kasan Israel suka shigo cikin kasan Syria, suka zo suka yi military base a ɓoye guda guda biyu ko uku. Yanzu hakan ga guda aka kama, an kama biyu yanzu hakan ga. To amma ba a sani ba akwai wani kuma ko ba wani, don Iraq na da girma shi kuma, amma ba su da resources da za su duba iyakansu duka. Nan kamar yadda kowane anguwa, kowane gida akwai wani tantiri gudan da bai ji sam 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 sam, yaro shege, kamar magana kunni shi ƙarfi, bai ji. Shi abin da aka ce kai taba shi ke tabawa, inda aka ce kai te wurin da te kuma ba kai kai shay'in. Haka Middle East, Gabas ta Tsakiya, suna da wani. Almasira sun report cewa kamar wai 'yan Yemen sun kuma kai ma 'yan Saudiya hari kan Bab Almandibin nan, kayan yaki da aka musu, wato military equipment ne. Yanzu hakan ga sun fasa wannan jirgin ruwan nan, shi kuke gani kan screenin kun ga. To amma wancan shekara cikin 2025 kenan, 'yan America sun aikata wani abu. Wannan abin nan yana da babban al'ajabi sosai. Aka yi maganin shi, aka yi maganin shi, aka yi maganin shi, 'yan America suka deny. Da aka takura musu, shi suka ce kamar da su je su yi bincike. Yanzu gidan jaridan da ake kiran CBS News, na faɗi muku CBS News sun ga na Larry Ellison ne, na David Ellison ne, diyan Larry Ellison. Larry Ellison shi ke da Oracle, David Ellison shi dan Larry Ellison ne, Edison ne. Su suka je suka sayi TikTok nan su guda gudan kenan, don shi su 'yan Isra'ila ne, suna cikin billionaires in Isra'ila da suke sponsor Israel. Saboda shi wannan labarin da dan kama kun ga ba propaganda ba ne, saboda bai zai yi su yadda su yi propaganda ba. CBS sun report cewa kamar da 'yan America suka ce kamar da su yi bincike, sun gano cewa kamar sun kashe mutane 153 a cikin halbi ɗaya, a cikin hari ɗaya. Ba mutane ne suka da su je su yi plot ba, ba wai kamar cikin yake-yake nan ne aka aikata wannan. A'a, sun je sun tattari wani wuri ne, wani gamuwan jana'iza ne ko gamuwan wani makoki ne, amma dai gamuwan civilians ne, ba gamuwan 'yan Yemen ba ne, ba na 'yan Ansarullah ba ne. Mutane normal civilians in Yemen. Shi da 'yan America suka ga kamar an yi cunkoso wurin, shi suka kai wannan harin nan. Amma I can bet you sun sani, sun samu wannan intelin nan, sun san kamar ba wurin wani abin ba ne suka kai harin nan. Sun kai hari saboda suna kallon kamar 'yan Yemen sun karya. 'Yan Yemen ba su karya ba. Over the years abin da America suke yi kenan, su kama ka wani abu saboda ka karya, sannan su yi amfani da wannan daman karyan kan nan su aikata abin da suke son su aiwatar. Sannan a kwana a tashi, a kwana a tashi, guda ku zo ku ga maganganun da na faɗi kan batun wanga Mecca Alliance gan nan gaskiya ne. Ban predict abin nan wrong ba. Erdogan kuma ya zo ya yi magana kan wannan batun Mecca Alliance nan. Kun san abin da ya kira shi? Erdogan ya kira wannan alliance nan kamar wai Islamic NATO. Ji, ba Arabic NATO ba, ba saboda su ba Larabawa ba ne, ba Middle East NATO ba, a'a, Islamic NATO. Ya zo kawo lokaci su Senegal ga duka an ya kara su ciki, saboda Senegal Islamic State ne, Gambia Islamic State ne. Saboda walakancin nan da cin zarafin nan yayi yawa. Saboda shi idan ka kwantar da hankalinka ka gano cewa kamar Erdogan ya kawo military weight shi ne, military might shi ne. Riyadh wato Saudiya kenan, su ma suka kawo kuɗin su. Sannan Islamabad su ma suka kawo ƙarfin kayan yaƙin su. Ana nan, ana nan, an kakara, an kara da yawa a kai. Nan Ben Gvir ya je gidan majalisar su, ya je yana fada yana cewa kamar wai wannan cameras nan da aka sa cikin traffic yake gano gudun mota, idan mota na gudu da yawa yake gano wannan gudun nan ba daidai ba ne, ya kamata a fitar. Saboda shi da kanshi mai laifi ne. So biyu motan shi na crash. Yau ma na tura ma yan grupin nan guda suka kai lokacin da lokacin wurin motan shi ya crash. Bari in gwada muku statistics Ben Gvir, wanda shi ne yake matsayin national intelligence. Wannan bai cancanci ba san ma ko alama ma suna dai ba mugu ne kurum. Ben Gvir da kuke ganin shinga so 78 traffic na kamawa yana wucewa, matsayin shi minista, ministan kuma national intelligence yake aikata wanga abin ga. Cikin wannan so 78 nan violation shi akwai wanda so guda guda 19 bai sa seat belt ba, sannan kuma so 11 kuma yana tuƙi kuma yana kallon fonin shi aka kama shi. Na faɗi muku wannan yanayin shi da yin shi da komin shi kaman bagobiri, wan bagobiri ne nake faɗi muku, kuna so ko ba ku so.
Sannan bari bari nan kuma ya zo ya magana in za su gyara abin wasu Kanuri. To Kanuri nan kuma ya zo ya yi magana, in ji shi wai ya gode ma shugaban kasan Colombia da ya yadda ya amince ya fara ganin Golan Heights kamar Golan Heights na cikin kasan Isra'ila. Wanda bai san shi ke kan screenin kun ga kun sani ba za mu go sunan shi ba, dan Kanuri ne. Idan mu koma cikin tarihi, tun 1967 suka anshi wanga Golan Heights ga, amma har wa yau bai nuna cewa kamar Golan Heights naku bane. A kuna cikin Golan Heights kuna yin abin ganin daman ku, amma suna kallon kamar Golan Heights nasu ne. Har gobe duk duniya kowa ya san kamar Golan Heights cikin Syria ne, na Syria ne. Sannan idan ka je cikin Libya, akwai wanda ake kiran shi Major General Fauzi Al-Mansuri, shine shugaban intelligence na sojojin Libya. 'Yan ta'adda sun yi amfani da IED sun kashe shi lokacin da ya shiga cikin motansa aka kashe shi. Wato babban intelligence da kanshi kenan fa, bai ya fi intelligence ba, an kashe shi da IED. Ga hoton nan lokacin da yake kwance, amma kun san kamar TikTok da YouTube ba su condone wani video haka ko wani picture hakan ga, don shi ya kamata in doki wani emoji, in doki wani abu in rufe, don shi na rufe. Wanda ke kan WhatsApp platform ne ya gan shi, gashi nan kwance an kashe shi. Sannan kotun Syria kuma sun yanke hukunci akan Assad, an yanke masa hukuncin kisa. Wai meye laifinsa? Laifinsa ne wai ya yi ta'addanci, ya kashe mutane akan banza, ya takura mutane akan banza, ya wulakanta mutane akan banza, abin da ake kira torture. To amma ba shi kadai aka yanke masa wannan hukunci ba, tare da kanin shi da ake kiran shi Mahir al-Assad, sannan kuma da kanin su ɓangaren uwa da ake kiran shi Atif Najib, su aka yanke ma wanga hukuncin kisa. To amma ba shi Syria, ba shi Syria, don shi ba abin da su wannan hukunci ko wannan sentence ga dai aiki kan shi ba ne, yana sabon jurisdiction. Don shi dai su jira in ya shigo cikin jurisdiction su na Syria, sannan loko dokokin su, wato jurisprudence su, ya yi aiki kan shi. To amma ban sani ba ko Russia sun ba da shi ko ba za su ba da shi ba. Kwanaki dai na samu labarin cewa kamar ya naturalize Russia. In dai ya naturalize Russia, ya zama Russian kenan. Kuma a cikin dokokin Russia ba su extradite mutanen su, ba su kama mutanen su doki su ba wani sabon kasa, ba su yin wannan, ba su cikin dokokin su. Dokokin su ya soke wannan abin nan, don shi ya tsira in dai haka nan ne. Sannan da Times sun report cewa kamar yanzu hakan ga 'yan UK cikin su na ƙone su saboda alakan su da 'yan Russia nan ba shi cikin best of terms. 'Yan Russia sun san kamar 'yan UK na son su ga bayan su. 'Yan UK suke ba 'yan Ukraine intelligence, su ne ma ainihin waɗanda suke tura waɗanda abin ga duka su masannan America su kama. 'Yan UK alakan su da 'yan Russia bai da kyau sam sam sam. Saboda shi yanzu hakan ga cikin 'yan UK na konin su, ba suna kallon kamar wannan ya iya ɗaukaka yaƙin ga tsakanin su da 'yan Russia, kuma ba su shirya su yaki da Russia ba. Sannan Kash Patel, wannan shine babban 'yan FBI na 'yan America, yanzu ya fara contact 'yan Russia, yana contact 'yan China, yana neman hanyar da su bi suna samun yarjejeniya ko suna samun communication tsakanin su wanga ƙasashe guda uku ga. Muna faɗi muku cewa kamar multipolar world, multipolar world nan shin kenan ya zama dole. Sun gano cewa kamar ba ababen duka da su magance ba. Wani abin na nan malam shi da Russia da China ciki baka yawa, kana so da baka so, wannan necessary evil ne. To shine ake tambaya yanzu, wa'yan mutanen ga ko wa'yan ƙasashen ga da kuke son ku ga bayan su ga su kuma kuke alaka da su, don sauran ƙasashen duniya da kuke gama su da su wa'yan ƙasashen gan nan su meye makoman su? Sannan Putin kuma ya zo ya magana, amma maganar da ya yi nan kashedi ne, babban kashedi ne. Ya ce kaman kwanakin ga muna ji ƙasashe daban-daban, shugabannin ƙasashe daban-daban suna maganan cewa kamar har sun ji daɗi, suna cewa kamar mun kama jirgin ruwan Russia, muka kama mun sayar kayan yaƙin da ke ciki ko kayan da ya ɗauko mun sayar, mu ɗauki wannan kuɗi na mu ba Ukraine. Wa har sun ji daɗi suna maimaita wannan magana, suna maimaita wannan magana nan. Wai idan aka zo aka kai wannan munzilin nan, ina faɗi muku, idan aka zo aka kai wannan munzilin nan, kar kowa ya ga laifin mu, saboda ba mu muka soma ba. Dama wanga ƙasashen ga da kun yi guntu ku zo gaban mu ku zo kuna irin wannan zantuttukan nan. Inda da ne da abin da kuke faɗin ga duka da piracy ne, da ya kamata ma doka ya yi aiki kan. Amma yau kun samu dama kuna zama kan gidan jarida kuna faɗin wanga zantuttukan ga duka, har kun fara mai da shi official statement. Kuna son ku ainihin ku je ku aikata wanga abin ga, duk da cewa kan kun san kamar lawlessness ne. Ko ba damuwa, mun rama wai, amma ku sani fa ba lalle ne inda aka kama jirgin ruwan mu wurin da mu rama ba. Amma kun san kamar ruwa ruwan da ke duniya duka, Russia suna control kamar 40%, su suna control kamar 40%, America na control kamar 40%, China na control kamar 20%. Kuma ganin cewa kamar suna da influence wurare daban-daban daban, Mutanen su da suke ba da kayan yaki da wani wurare da wani port da wani ababa daban-daban, ya bar su nake control wasu wurare daban-daban. Wai duniya duka, inda muka ga dama wurin da mu rama maka, sannan kuma adadin da muka ga dama shi da mu yi, saboda ba mu muka soma ba. Don shi ku dai kuna so ku yi ba, falyatafaddal, ku ci gaba ku yi wannan abin nan, amma inda repercussions nan dai zo ka ku duka da wani ya ce kamar mu muka soma. An tambayi Donald Trump, 2028 kan ka samu ka saya? Wo wallahi na samu na saya, in dai na samu dai na saya, amma dokan nan ban bi sun ya bani hanya in saya dokan nan. Kowane shugaban kasa duka ya kamata ya ta 8 years. To amma 8 years nan ga na t 4 years kunna na kuma zo dan ji 4 years, watakila ana maganan jere ne. Mutane na son saya, amma na samu na saya, amma dokan nan na da girma, yana da ƙarfi kaina. Sannan na masoyan Ronaldo, bayan wa'azin da malumma suka yi, yanzu dai yanzu ya amince, bayan yaron shi ya girma ya zama dai shi ma shiga cikin professional football ya kare, yanzu Ronaldo ya niyan ya yi aure. Saboda shi wannan kuma news ne na kawo muku wannan saboda ku masoyan Ronaldo duk duniya duka, musamman ma kan platform ga suna nan sun babboye ne saboda ba su da argument da za su yi. A nan dan ka ƙarshen shiri na zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku dukkan abin da ya kamata ku yi saboda jini sauran waye su masu gani su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'assalam.